Assalamu alaikum malam, ya hukuncin bin mai yin tsubbu sallah?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To shi mutumin da yake tsubbu sai an kalla a ga tsubbun nasa wanne iri ne. Tsubbun yana iya fitar da shi daga musulunci, ma'ana yana da alaƙa da bokanci da mu'amala da aljanu da da'awar gaibu da sauran wasu abubuwa wanda suke wayannan abubuwa suna warware musuluncinsa ko suna warware imaninsa. To idan ya zama yana da irin wannan ko irin wannan yake yi, to a ka'ida ba za a bi sallah ba, domin shi kansa ta sallah ba karɓaɓɓiya ba ce. Kuma domin duk mutumin da yake sallarsa ba karɓaɓɓiya ba ce, to kai ba za ka bi in dai ka sani. Don haka idan har tsibbin nasa ya kai matakin bokanci, kamar yadda Annabi sama yake cewa duk wanda ya je wurin mai tsubbu ko ya je wajen boka ko ya je wajen mai da'awar sanin gaibu, to za idan ya je kawai ba tare da ya gaskata abin da ya faɗa ba, zai zama bai da sallah ta kwana 40. Idan kuma ya gaskata abin da yake faɗa, ya kafirce da Alƙur'ani, ya kafirce da abin da aka sauka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To idan mutumin ya kai wannan matakin bokanci yake kai tsaye, to an ce ka je wajen sama ka rasa sallah ta kwana 40. Idan kuma kai imani da shi, idan kuma kai imani da shi, ka kafirce da Qur'ani, kai a karan kanka ballantana shi, to kaga ya za a ce ka je ka bi sallah in dai ka san haka yake. Yau to amma idan kawai mutum ne wanda wala Allah yana zaune a zaurensa ko a shagonsa ko kuma a ƙofar gidansa, wala Allah yana ɗan karatukansa na allo ko karatunsa na buzu misali, akan zo a ce malam muna buƙatar addu'a ga ɗan 1000, 2000, 3000, 5000, ya karɓa ya addu'a. Wannan duk ba za a ɗauki a matsayin malamin tsubbu ko wani abu, matuƙar baya alaƙa da tsafi, baya alaƙa da aljanu, baya alaƙa da abin da yake warware imani ko warware musulunci. Kawai dai shi malami ne wanda baya sana'a sai dai ya dogara da albarkar makaranta. To ba za a ma kuɗin goro da wancan da yake alaƙa da aljanu, yake alaƙa da abubuwa da a wasu nan gaibu ba. To idan an tabbatar yana da alaƙa da a wasu nan gaibu ko alaƙa da aljanu a cikin abin da yake yi, to wannan kai tsaye ba za a bi sallah ba. Amma wanda yake kawai yana zaune ya ba da karatukan sai yana yan abubuwansa, amma akan zo a bashi dan wani abu ya addu'a ko ya bashi dan wani abu ya sa wanda yake da buƙatar addu'a, to wannan ba za a suka a kansa a ce ba za a bi sallah ba. Da haka dole akwai buƙata a bambance kafin a iya gane wanne ne mai tsubbun kuma wanne ne wanda yake kawai normal malami ne dai kawai da bai da sana'a da yake ya dogara da ita sai ainihin wato albarkar makaranta. To idan ya zama kawai albarkar makaranta yake ci ba tsubbi yake yi irin wanda yake mu'amala da aljanu ko bokaye ko bokanci ba, babu wani abu za a yi bin sallah. Inda za a ƙi bin sallah shine in ya zauna alaka da yana alaka da aljanu ko kuma yana alaka da da'awa ta sanin gaibu, wal ilmu indallah.